Tattakin Imam Hussein alaihi salam yake gabatowa, ya kamata a ce kowane ɗan uwa ya tsarkake zuciyarsa, wanda yake da niyyan zuwa, wanda kuma yake da hali. Baya ga haka kuma ya kamata a ce idan mun fito muna tattaki ya zamana cewa muna cikin nizami, sannan kuma muna cikin tsari. Sannan kuma ya zamana cewa mutum ya fito ne da niyyan yin ibada, ba wai mutum ya fito da niyyan yin hargitsi ko ɗagawa ko kuma girman kai ko kuma nuna jin cewa ya fi wani ba. Baya ga haka kuma ya kamata a ce idan mun fito muna bisa tsari, ya zamana cewa saƙon da ake son isarwa ya kai ga waɗanda ake so ya kai ta dukkan hanyoyi. Sannan kuma kar ku manta cewa wannan harkan Sayyid Hafizahullah ya fara ta ne shi kaɗai, da kaɗan da kaɗan da kaɗan ya jawo mutane ba tare da hayaniya ba ko hargitsi ba. To amma kuma menene, in za ku duba yanzu za ku ga cewa mun yawan da ba ma a tunani. Kar ku manta waɗanda kuke ganin saƙon yana zuwa gare su, wata rana su ma za su iya kasancewa a cikin sahu. Sannan kuma kar ka yi tunanin wane bai zo ba, wacce bata zo ba, ko kuma waɗansu ba su zo ba. Ka yi tunani ne a kan kanka. Wataƙila yana da kyakkyawan alaƙa tsakanin shi da Allah Subhanahu wa ta'ala. Kar mu manta mu kasance cikin masu tsarkake zuciyarmu ko don samun rabauta a nan duniya da kuma lahira, ko kuma mu kasance waɗanda Imam Hussein alaihi salam zai ceta. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Zainab Abdullahi, Shahidan Mutiyu.